Assalamu alaikum. A yau za mu yi magana kan yadda ake linking application da Google AdMob account. Bayan ka yi applying Google AdMob, ka yi creating Google AdMob account, sannan ka yi creating ad units, ka fita ka je ka yi haɗo application ɗin da kake buƙata, ka je ka yi publishing a Play Store. To yanzu kana da buƙatar ka yi linking ɗin wancan application ɗin da ke Play Store da kuma wannan sunan application ɗin da ka ƙirƙira a cikin account naka. Wannan ne zai baka daman tracking na duk development da application ɗinka yake samu, kamar installs da yawan impressions da yawan clicks da yawan abin da shi application ɗin karan kanshi shi kaɗai ya tara ko kuma ya samar maka a kowane rana. Za ka iya tracking wannan ne lokacin da ka yi linking ɗin shi da application ɗin da kai publishing a Play Store. Da farko za ka shiga browser naka, depends on wace browser kake amfani da ita. Amma dai particularly, ko kuma in ce preferably, an fi buƙatar kai using Chrome. So sai ka shiga Google AdMob account. Idan ka shiga Google AdMob account, Google AdMob website ɗinsu, ga shi mun tura request, muna sa ran buɗewar shi. So sai ka saurara ya buɗe. Yauwa, to ga home ɗinmu ya buɗe mana, sai mu taɓa sidebar kamar yadda muka saba. Bayan ka taɓa sidebar, sai ka taɓa apps. Idan ka taɓa apps, kamar yadda kuke gani, waɗannan wasu apps ne da aka yi adding, wasu an yi linking ɗinsu da AdMob, da an yi linking ɗinsu da Play Store, wasu ba a yi ba. Waɗanda aka yi linking ɗinsu da Play Store su ne za ka gani icon ɗinsu ya fito, kamar wannan Translator Master ɗin da WhatsApp Status Saver, kamar yadda kake gani. Amma idan ka lura, wasu za ka ga babu icons, that means ba a yi linking ɗinsu da Play Store ba. Saboda haka yanzu za mu yi linking ɗin ƙwara ɗaya, kamar wannan Ji Badamasi ɗin, Gidan Badamasi ne wanda muka yi niyyar yi. So daga baya muka gano cewa Arewa 24 ba sa buƙatar ana yi musu application da ana ɗaukar product nasu ana yin application ko kuma wani abu da duk wani dai distribution ba tare da izinin su ba sa buƙata. Don haka sai muka fasa yin application ɗin. To amma still za mu iya linking ɗin wani application ɗin da muka yi publishing a Play Store a maimakon shi wannan Gidan Badamasi ɗin, kuma sai ya yi replacing ɗin shi. Ba dole sai sunayen application ɗin da wanda ke bisa Play Store ɗin sun zo ɗaya ba, ba dole ba ne. In fact, ko da sunan kamar yanzu wannan Ji Badamasi ɗin, idan muka yi linking ɗin shi da wani application ɗin wanda muka yi publishing a Play Store, to automatically wanda muka yi linking a wanda ke Play Store ɗin zai yi replacing sunan wanda yake a Play Store ɗin, zai yi replacing wannan. Saboda haka bari mu ja. So wannan shine menu na Gidan Badamasi. Saboda haka yanzu muna so mu yi linking ɗin shi da Google Play Store. Saboda haka sai mu taɓa sidebar. Idan muka taɓa sidebar, sai mu taɓa app setting, app settings. Idan muka taɓa app settings, za mu ga nan wajen "not linked to Google Play Store". Kaga ba a yi linking ba, kuma mu da ma abin da muke so mu yi kenan. Saboda haka sai mu yi clicking, saboda muna so mu yi linking ne. Sai mu sa "link your app with Google Play", gashi, sai mu taɓa. So anan sai mu sanya sunan da muka sanya ma application ɗin a Play Store. Misali, let's say Huqbatun Minat Tarikh, Huqbatun Minat Tarikh. So anan sai mu sa search. Zai searching duk wani application da yake Play Store mai suna makamancin wannan. Idan suna da yawa, zai nuno maka dukkansu, sai ka zaɓi naka. Idan kuma ba su da yawa, zai nuna maka iya wanda kaga. Kamar yanzu a Play Store ƙwara ɗaya ne, Huqbatun Minat Tarikh ƙwara ɗaya ne. Saboda haka gashi ya nuna mana a fassarar Huqbatun Minat Tarikh gaya. Yauwa, ga search result namu, littafi ɗaya ne, ko kuma in ce application ɗaya ne mai alaƙa da wannan sunan da muka yi searching, Huqbatun Minat Tarikh. Gashi developer Abdulaziz Aliyu Mai Riga, gashi. Sai mu sa select. So yanzu sai mu yi selecting ɗin shi. Gashi ya tambaye mu "link app". This action cannot be undone. Idan kai kuskure, ba za ka iya canza shi ba. Saboda haka, if the app below isn't the one you want to link, select a different application. Idan ka tabbatar wannan ba wanda kake nema bane ko kuma ba naka bane, don't link it. In ka yi linking, ba za ka iya canzawa ba. Saboda haka kar ka ɓata lokacin ka, ka tabbatar cewa wanda ka yi selecting, ka tabbatar cewa shine right application da kake nema. Saboda haka sai ka sa link app. Yanzu mun riga mun sa link, ba za mu iya canzawa ba, ba za mu iya cire shi ba, ba za mu iya cire link ɗin ba, sai dai mu unpublishing ɗin shi daga can Play Store ɗin. To wannan kenan. Yanzu idan muka koma application ɗin mu, gashi har link ɗin shi gashi ya fito a fassarar Huqbatun Minat Tarikh. Sannan kuma wancan sunan zai ɓace, wancan sunan na Gidan Badamasi da muka bashi, to zai ɓace, yanzu ba za mu iya ganin shi ba. Yanzu idan muka koma cikin list na application ɗinmu, za mu ga babu Gidan Badamasi, Huqbatun Minat Tarikh ya yi replacing ɗin shi. Ga su, ga applications ɗinmu kamar yadda ake gani. So idan muka duba, za mu ga cewa application ɗin ya zama linked, gashi har ya nuna.
Idan muka duba applications ɗinmu, za mu ga ya cire wancan G Badamasi ɗin, ya sanya wannan. Su waɗannan su ne, ko kuma in ce wannan shine hanya wadda ake creating ko kuma ake linking application to Google Play Store. Thank you very much for the watch. Don't forget to subscribe. Thank you very much and have a nice day.